وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan da ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu yi darasi na uku. Kafin mu fara karatu, muna da tambayoyi kamar haka.
Mara lafiya ne na shekaran shi guda yana kwance.
Tambaya ta farko, mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya ya saka da alkhairi, amin. Ya ce, menene hukuncin naɗe hannun riga a lokacin yin sallah? Idan yana nufin naɗe hannun riga, ma'ana saɓe ta, kamar babban riga ko wata riga mai faɗi, idan mutum zai yi ruku'u sai ya tattare ta, to wannan ba laifi ba ne. Amma idan yana nufin mutum ya ci kwikwiye rigarsa ya riƙe ta a hannu kuma yana sallah a haka, to wannan laifi ne, domin wannan yana cin karo da natsuwar sallah. Idan ya zamo ka tattare rigarka ka riƙe ta, to yanzu gabar ka ta hannu wacce ka riƙe rigar da ita, ka gaba ta tsaya irin yadda ake so ta tsaya ba idan kana sallah, to irin wannan shine ba a yi. Amma idan mutum ya zo zai yi ruku'u ya tattare rigarsa don ya samu damar yin ruku'u, to wannan babu laifi. Tambayarsa ta biyu ce, me hukuncin koyon ilimin addini daga karatuttukan malamai da ake yin rikodin? Ba laifi, hanya ce daga cikin hanyoyi na koyon ilimi wanda Allah ya sauƙaƙa mana su a zamani. Ka rinka bibiyar karatun wani malami ta social media, kila ma har ka sai littafi ka buɗe kamar kana gabansa. Da yawan mutanen da suke zaune a ƙasashen Turai a yanzu, wanda aiki ya kai su, wanda su ba su da damar yanzu su zo su zauna a gaban malamai a cikin gida Najeriya tunda ba sa nan, ta wannan hanyar suke karatu, kuma sun sauke littattafai da yawa. Da yawa wasu idan ba a yi karatu ba ma su suke tuna mana, "Malam, ya muka ji kwana biyu ba a yi karatu ba?" So da haka wannan hanya ce daga cikin hanyoyi na zamani waɗanda Allah ya sauƙaƙa don mutane su yi ilimi. Don haka a yau idan baka yi ilimi ba, ka rayu da jahilci, ba ka da hujjar da za ka je ka gaya wa Allah. In a da sai an je gaban malami, to yanzu ba sai an je gaban malami ba. In kana jin kunyar ka zo ka zauna cikin yara, yanzu kana ƙuryar ɗakin ka karatu zai zo ya same ka. Mai tambaya ta gaba ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ya ce, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah. Sai ce ya yi addu'a da fatan alkhairi. Sai ce, tambaya, menene hukuncin sallar mutanen da sun san limamin da ke jansu yana yaƙi, wato faɗa da tauhidi da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bayyana ƙarara, kuma ya yarda da Salatul Fatihi, kuma yana surkulle? To ba sai na ƙarasa sauran ba, a tsaya a nan. Tun da ka ce ya yarda da Salatul Fatihi kuma yana surkulle, to wannan ya shafa duk wani abu da za ka faɗa. Da farko, ita kalmar Salatul Fatihi ba wai a lafazin ta fa muke rigima da masu yin ta ba. Abinda da yawan mutane ba su fahimta ba, su ma da yawa ko ba su fahimta ba ko sun fahimta amma ba sa so su fito da kalar abin don mutane su gane. Abin da aka kunsa a ƙarƙashin Salatul Fatihi ba wai lafazin Salatul Fatihin ba, cewar shi wanda aka ba wa Salatul Fatihin an masa wahayinta ne kuma bayan annabi ya bar duniya. To wannan yadda da cewa za a yi wa wani wahayi bayan annabi ya bar duniya kafirci ne, domin yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan wa? Bayan manzon Allah. Kuma ƙaryatawa ne da faɗin Allah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammadu cikamakin annaba ne, daga shi ba wani annabi, ba za a sake wani wahayi bayansa ba. To amma shi sai zo ya ce an masa wahayi, kuma wahayin na shari'a.
Domin salatul fati ai shari'a ce, ibada ce, ga wani abu da za a yi, ga falalarsa, ga ladansa, wannan shari'a ce. To ka yadda da wannan ko baka salatul fati, kai ba musulmi bane, domin ka rusa waccan ayar kuma ka ƙaryata manzon Allah na cewa shi annabin ƙarshen zamani ne. To wannan shine rigimar. Dan kada wani ya ce to kawai lafazin salatul fati, to me a ciki? Ai lafazin fa kaza kaza ne. Ba faɗan ba a lafazin bane ba. Kuma a fakaice shi wanda ya yi da'awar an kawo masa salatul fati, Muhammadu Bakari, ko ya fito ya faɗa a fili ko bai faɗa ba, in ka yarda da abin da ya ce an masa wahayin salatul fati a takardar haske, to ya ce maka shi annabi ne. Domin me annabta? Shine Allah ya maka wahayi na wata shari'a ya ce je ka gaya wa mutane. To an masa wannan, da haka ko ya kira kansa annabi ko bai kira kansa annabi ba, a yaren ilimi yanzu sunansa annabi. To duk wanda ya yarda da wannan, ba wai ya ja ka sallah ba, shi kansa sallarsa ba ta yi, domin ba musulmi ba ne. Kuma kar kai mamaki wanda ba musulmi ba yana sallah. Kila wani zai iya wannan tambaya ce, ah to malam, wanda ba musulmi ba yana ƙwarai kuwa, wanda ba musulmi ba yana sallah. Kafirai suna sallah. Addu'ar da kiristoci suke a coci mai sunanta? Sallah. Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallar da suke a coci ba a bakin komai take ba, fito ne da rawa da tsalle-tsalle, kuma duk da haka sai mun kona su, inji Allah. Kai ko a masallaci kai sallah, akwai sallar da ba ta hana ka shiga wuta. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. To da haka rigimar ba a wai lafazin salatul fati ba, a yadda da hanyar da salatul fatin ta zo. Duk ɗan ɗariƙar da ya yadda da hanyar da salatul fati ta zo cewa wahayinta aka yi bayan annabi ya bar duniya ga Muhammadu Bakari ya kawo wa mutane, to wallahi kafiri ne ko baya yin ta, ko ba ka yin ta. Amma idan kana yin ta kai baka san wannan labarin ba ma, domin wannan shine mafi yawa da yawan wanda suke yi ba su ma san wannan labarin ba. Amma ka je ka karanta ta a cikin Jawahirul Ma'ani, yaya salatul fatihi ma ugulika ta zo. Ali Harazimi Barada ya ce Shehu Tijjani ya masa shiftatta haka haka haka, duk wannan abin da na faɗa haka ya faɗa, cewa Muhammadu Bakari ne aka yi masa wahayin salatul fati a takardar haske bayan ya shiga halwa, aka miƙo masa ita kuma aka ce ya je ya faɗa. Shi ma Shehu Tijjani da yana yin wasu salatuttukan, daga baya wai annabi ya zo masa ya ce ka bar duk wani salati ka kama wannan. Wannan hanyoyin warware musulunci ne, ruguza annabta ne. To wannan kenan, duk mutumin da ya yarda da wannan aƙidar to bai halatta a bi shi sallah ba, ba wai a bi shi sallah ba, ta san ma ba ta yi. Sai ya koma ya jaddada imaninsa, ya yarda annabtar manzon Allah ita ce annabtar ƙarshe, daga manzon Allah babu wani annabi. Shi yasa za ka ga daga cikinsu akwai masu fitowa su ce ita Salatul Fatih ma ta fita annabin. To yanzu wanda yake faɗar wannan har sai an ce maka sallarsa ba ta yi, har ka yi ka sassaɓa ka bi shi sallah. Mutumin da ya ce maka abu kaza na wane ya fi na annabi, me yake so ya ce maka? Wane ya fi annabi. To sannan magana ta biyu da ka faɗa ka ce yana surkulle, me surkulle? Tsafi kenan. To shin matsafi musulmi ne? Arne ne. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يضرهم ولا ينفعهم. ذاك سحري كافرci ne, duk mai yin sa kafiri ne, ko yana sujada ya mutu arne ne, wuta zai shiga. Manzo Allah ya ce duk wanda ya je wajen boka, bokan ya gaya masa magana ya yadda bai yi aiki da ita ma tukun, ya je kai wajen boka, ya je wajen boka, ba ma ya gaya masa abu ya ce kai ba, kawai ka je wajensa, to sai ka yi kwanan 40 kana sallah Allah bai karɓa ba. In kwa ka yadda da abin da ya gaya maka to ka bar musulunci. To idan kai da ka je wajen boka zuwan kawai ya lalata maka sallar kwana 40, yadda da abin da boka ya gaya maka ya sa ka bar musulunci, to shi kuma boka mai sunansa? Shi kuma ya sunansa?
To galibi inda aka samu matsala a arewacin Najeriya shine mafi yawancin bokaye ba su da sana'a, zaune gari banza ne, kuma sukan zo su tare a gefen masallatai, ko kuma zaman da suke a unguwanni na ba sa fita kasuwa da rana, masu kasuwanci sun fita, ma'aikatan gwamnati sun fita, masu sana'a sun fita, su suna gida. Kun fita kun bar matanku, su suna zuwa wajensu suna ba su abin da za su cutar da ku ba ku sani ba. To wannan ya sa mutane sai su sakaci, sai a samu dan wani masallacin unguwa sai a ce to malam kai tunda kana nan ka rinka kula da shi, ka rinka yi mutane sallah. Wai arni a bashi kula da masallaci. Ku je da yawa ku lura a unguwanninmu a arewacin Najeriya, galibi za ku ga bokaye su ne limamai, amma akan ba su, kasan Bahaushe ya yi wata barna, ya canja wa boka suna, shi yasa ba ta farar ɗaya ake gane shi ba. Sai a ce masa malam, ai malam ne mai koyar da tauhidi, malam ne mai koyar da fiqhu, malam ne boka ma mai duba malam ne. To ya za a yi bambance? Kuma sai su zo suna wayo, sai a ce a'a shi wannan ai istihara yake. Waye ce maka wani ne wani istihara? Ka taba jin wani wani istihara? Bokanci ne. A wannan ai shi da Qur'ani yake dubawa. Waye ce maka ba a tsafi da Qur'ani? Ana tsafi da Qur'ani. Yanzu ka karanta maliki yawmiddin, ka buɗe munjayen, ka sa sunan wani ka kulle, me wannan? Tsafi ne. A je a ka rubuta wasu ayoyin Alƙur'ani da jini, tsafi ne. Ana tsafi da Qur'ani. A je a ce a karanta Qur'ani amma da baya da baya, tsafi ne. Ana tsafi da Qur'ani. A ce a je a ɗauki Qur'ani irin namu na gida na rubutun gargajiya, ana karanta duk takarda ana jefawa a cikin jini, me wannan? Tsafi ne. A je a ce a samu Ƙur'ani izu 60, a raba izu 30 30, a je gindin masai ta gargajiya a sa izu 30 nan, izu 30 nan, a zauna a kai a yi ba haya, me wannan? Amma da Ƙur'ani ake yi. Da haka ana tsafi da Ƙur'ani, amma Ƙur'ani ba littafin tsafi ba ne. Kamar yadda Benylin, Totalin asali ba kayan maye ba ne, amma ana maye da su ko ba a yi? Ana yi. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. Allah ya sa mu gane. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya kara malam lafiya kuma ya amsa ibada, amin. Ya ce menene gaskiyar cewa idan baka samu sallah akan lokaci ba wai ka bari zuwa gobe daidai lokacinta? A wannan ba gaskiya ba ne, wannan ƙarya ne. Idan mutum bai samu sallah akan lokaci ba, na farko abin tambaya, me ya hana shi samun sallar a lokacin? Idan mantuwa ce ko bacci ko uzuri karɓaɓɓe a shari'a, to ai duk lokacin da uzurin ya kauce, kai wannan lokacin shine naka lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salatan aw nama anha falyusalliha mata zakaraha fa innahu waqtuha. Idan bacci kake har sallah ta wuce ba kai ba, to kai yanzu Allah ya riƙe maka lokacinta. Duk lokacin da ka tashi kai shine lokacinta a wajenka. Idan mantawa kai ba kai sallah ba, to yanzu kai duk sauran wanda suka yi sallah lokaci su ya wuce a wajensu, amma kai yanzu lokacin bai wuce a wajenka ba, saboda uzurinka karɓaɓɓe ne. Mantuwa uzuri ce a shari'a. Domin Allah, manzo Allah ya roƙa mana rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah ya ce qad fa'altu. Allah kar ka kama mu in muka yi kuskure ko muka yi mantuwa. Allah ya ce na yarda. To da haka mantuwa uzuri ce. Duk lokacin da ka manta sallah sai ka tashi a sai ka tuno ko yaushe ne, to yi alwalarka a tsanake kai kayanka. Da kai da wanda yi ta akan lokaci duk ɗaya kuke, kai ma lokacin kenan a wajenka. To amma a ce kuma yanzu kai ta jira kana raka ta sai jibi ko sai gata ko sai gobe, to kana da garantin zaka kai gobe? Wannan bai dace, wannan ba gaskiya ba ne ba. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya kara malam lafiya, amin. Yace tambaya ta ita ce, an ce Allah baya ansa addu'ar wanda jininsa ya ginu ko jikinsa ya ginu da haram. To malam yaya zan yi Allah ya amsa neman gafarar shi idan ya tuba, ma'ana neman gafararsa idan ya tuba? Allah ya mai da malam gida lafiya. To ba wani zunubin da Allah baya yafewa, sai dai kowane zunubi akwai ka'idojin yadda ake tuba in ana yi. Idan zunubi ne wanda ya shafi tsakaninka da Allah, to sai ka tuba tsakaninka da Allah kuma ka yi nadama. Shi Allah yana kallon zuciyarka, in tuban na gaske kai ya sani, in na ƙarya kai ya sani.
Zai mu'amalance ka da abin da kake kudura da shi ne a cikin zuciyarka. Amma idan zunubin ya shafi haƙƙin wani, misali sata ce, to kaga sata laifi ne ga Allah kuma da haƙƙin wani a ciki. To ko ka ce Allah na tuba, ka yi tuban gaske, Allah ya yafe maka, amma fa da saura, sai ka ɗauki kayan mutane ka je ka yi ne ka mayan musu. Shi ake kira da raddul mazalim, mayarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. To idan mutum ya cika wannan sharuɗa, babu abin da zai hana Allah ya yafe masa. Da haka duk mutumin da ya ci haram kuma yanzu yake nadama, to na farko ya tuba ga Allah, na biyu ya ɗau kuɗin nan na haram ya mayarwa da masu shi kayansu. Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Tambaya ta ƙarshe ce, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina hukuncin bin liman mai karatun alkunutu na sallar subuhi a asirce? Ya halatta a bishi, duk da abin da yake yi ba daidai ba ne. Ba wani alkunutu tabbatacce da ake yi a iya sallar asuba kuma a asirce, wannan hadisi bai inganta ba. Manzo Allah yana yin kunutun nawazil, kunutu in wani abu yana faruwa na alheri ko kishiyarsa, kuma yakan yi shi ne a dukkan sallolin farilla, ba sai iya asuba ba. Kuma yana yi ne a bayyane, mamu suna jin me annabi yake roƙa kuma suna cewa amin, amin, amin. Sannan kuma akwai kunutu na wuturi kaɗai, shi kuma a wuturi kaɗai ake yin sa, ma'ana sallar dare ta wuturi. Kuma suna da ɗan bambance-bambance, amma yanzu ba lokacin bayani ba ne. Da haka dai a ɗauki cewa a sallar asuba akwai kunutu, kuma kunutun nan liman kaɗai ya san me yake faɗa, kuma a ɓoye ba a ji, to wannan babu shi a musulunci, domin hadisin da ya zo da wannan bai tabbata ba. Allah ya sa mu gane.
Suna lafiya.
Akwai wani mara lafiya da yake neman addu'a, muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya bashi lafiya, da dukkan marasa lafiyanmu na gida da asibiti, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Akwai annoba ta gobara da take ta faruwa a jihar mu ta Kano a kasuwanni, kusan yanzu kashi-kashi ya kai wajen kashi 5. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya dakatar mana da faruwar haka. Abinda aka rasa na dukiya, Allah ya mai da ninkin ba ninkinsa. Kuma lallai ne 'yan kasuwanmu, musamman na jihar Kano inda na fi sani, lallai sai sun shiga taitayinsu. Kuna neman kuɗi riris, amma kun kasa kusan dabarar da za ku yi ku tsare dukiyarku. Idan ka shiga kasuwanninmu za ka yi mamaki, za ka yi takaici. Dukiya tana nan narke a cikin kasuwanni, wasu ma fa har a cikin kasuwannin suke aje kuɗi, ba sa kaiwa banki, kuɗi cash suna aje shi a kasuwa. Sai ka ji in an yi gobara wani ya ce maka a shagonsa bayan kaya akwai kuɗi miliyan 100 kaza, amma ba za ka samu hanyar da kai mutum ma za ka bi ka wuce ba, ballantana mashin, ballantana motar kashe gobara in ana gobara. Sun cike ko'ina, sun matse ko'ina. To wannan yake sawa ko gobarar ta tashi, kafin a shawo kanta sai an sha wahala, sai ta yi barna. Kuma yanzu a ce manya-manyan kasuwanninmu irin na jihar Kano ba su da helikoptan kashe gobara nasu na kansu, jira suke gwamnati ta zo ta kashe musu. Wani ɗan kasuwa ya gaya mun, ya ce malam, wata rana muna cana, gobara makamancin wannan ta taɓa faruwa, amma kafin minti 30 an kashe ta. Tuni helicopter sun tashi, sun fesa chemical, sun fesa ruwa, sun kashe ta. Amma yanzu totally gaba ɗaya jihar Kano ba ta da isassun kayan kashe gobarar da in ana gobara a jihar Kano za a kashe. Sai an kawo ɗauki jihar Katsina, jihar Jigawa. To kafin motar kashe gobara ta zo maka da jihar Jigawa, gobarar ta ci abin da za ta ci. Kuma in ma motar gobarar ta zo, babu hanyar da za ta shiga. To gaskiya ya kamata, duk da mune muku jaje, amma ya kamata gaskiya ku yi karatun tanatsu, ku daina tunanin cewa wani ne zai kawo muku ɗauki daga waje. Duk wanda zai kawo muku ɗauki daga waje idan musiba ta faru makamancin wannan, taya ku ya zo yi, amma ku ne asalin masu aiki. Sannan su kuma gwamnati su sani amana ce a kansu na su kula da dukiyar talakawa. Wani abin shi talaka baya iya yi wa kansa, amma gwamnati sai ta shigo da ƙarfin mulki ta gyara, saboda ita kanta gwamnati tana samun revenue daga hannunsu. In kasuwancin ya durkushe ya lalace, nauyin kan gwamnati zai sake dawowa. Ta rasa hanyar revenue ɗinta, kuma 'yan kasuwa ƙanana waɗanda gobarar ta cinye wa jari da yaran kantina, duk ƙarshe kan gwamnati za su dawo. Wasu za su koma 'yan ta'adda, wasu su koma masu kwacen waya, wasu su koma kaza. To dole dai nauyin kan gwamnati ya sake dawowa. Da haka muna kira ga gwamnatocinmu Da kuma su kansu 'yan kasuwa, lalle ya kamata a duba. Allah madaukakin sarki ya shiga cikin lamarin. To sannan sako na ƙarshe kafin mu fara karatu, a jiya ina jin wasu sun gani a kilif, 'yan Kala Kato, 'yan tatsi ne, sun kawo wata shubuha cikin al'ummar musulmi, wai ba kuskuren baki. Yanzu su kuma wata sabuwar fatawa a addinin su, ba kuskuren baki in ana azumi. Larabawa suka ce satubdi lakal ayyamu ma dumta jahilan wa yatika bil akhbari ma lam tuzawwadi. Bahaushe ya ce kowa ya daɗe zai ga da ɗau. To abin tambaya shine, wai daman ɗan Kala Kato ya yadda da kuskuren baki a alwala ne? Idan ya yadda da kuskuren baki a alwala, to ya sauka daga Kala Kato, ma'ana ya musulunta kenan. Domin ai kuskuren baki ba ta zo a Ƙur'ani ba. Kuma kun ce ku duk abin da bai zo a Ƙur'ani ba ba ku yarda da shi ba. To jawo mana ayar kuskuren baki a Ƙur'ani. Babu ita. Da haka magana ce ana yi ana ƙaryata kai. Ka ce ba kuskuren baki yanzu a da azumi, ok, to kafin azumi akwai kenan. To in akwai, daga wata ayar? Allah ya shirya da mu. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 193 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 194, faɗin Allah madaukakin sarki: ash-shahrul haramu bish-shahril haram. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم.
Faman itada.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
To wannan aya ci gaba ce dangane da maganar ramuwa idan an maka karama. Musulunci bai hana haka ba. A ayoyin baya Ubangiji madaukakin sarki ya ce: wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi, fa in qataluukum faqatuluhum, kadhalika jazaa'ul kafirin. Kada ku yaƙi kafirai a cikin masallaci mai alfarma, ma'ana a Makka kenan, sai fa in su ne suka fara yaƙar ku a nan. Allah ya ce to in ku su suka fara yaƙar ku a nan, to kuma ku rama. An gane ko? To sai Allah ya ce ash-shahrul haramu bish-shahril haram, domin wata mai alfarma daidai yake da ɗan uwansa wata mai alfarma, kamar yadda gari mai alfarma ƙimarsa ɗaya take da ta gari mai alfarma. Abin nufi, ana so a ce da kai uba bai fi uba ba, uwa ba ta fi uwa ba, gari bai fi gari ba. Idan mutum ya keta alfarmarka a gari, kana da damar karama. Idan mutum ya zagi mahaifinka, kana da damar ka yi mai karama. An gane ko? To amma idan ka ga dama ka ce ka yafe, wannan kuma falala ce. Amma in baka yafe ba karama, to baka saba wa Allah ba subhanahu wata'ala. Domin wannan shi yake bayuwa zuwa ga zaman lafiya a duniya. Idan wani ya san cewa in yi maka ba daidai ba a wani lokaci, kai kana jin nauyin lokacin ba za ka rama ba, to ba zai rinka yi maka ba sai lokacin yayi. To shine Allah subhanahu wataala tare da ya sanya Makka ta zama gari mai alfarma, amma bai yadda a keta mutuncinka a Makka kai kuma ka ƙyale ba. Tare da ya sanya watanni masu alfarma, ya ce kar a yaƙi a cikin su, amma tare da haka bai ce fa in aka takale ka karama ba. Ina fata an gane. To da ka Allah ya ce ash-shahrul haram, wata mai alfarma, bish-shahril haram, daidai yake da wata mai alfarma. To wannan ayar ta tabbatar da cewa akwai watanni kenan masu alfarma. Waɗannan watanni masu alfarma kuma guda 12 ne. Inna iddata shuhuri, guda huɗu ne cikin 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Haƙiƙa adadin watanni na shekara guda 12 ne rubuce a littafin Allah, ma'ana a Lauhil Mahfuz. Yawma khalaqa as-samawati wal ard, tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa ya rubuta watanni 12 a Lauhil Mahfuz. Sai ce to cikin watanni 12 nan arba'atul hurum, akwai huɗu masu alfarma, ma'ana masu daraja ta musamman.
Sai Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku rinka zalunta kawukanku a cikin su. Ku kula da ayyukan ibada, ku guje wa ayyukan sabo, saboda waɗannan watanni na musamman ne. To daga cikin su akwai watan Zulqa'dati. Zulqa'da yana daga cikin ashhurul hurumi. To wannan shine abin da ake nufi a nan, watan Zulqa'da shine ash-shahrul harami a wannan aya. Al-Imam Ikrima ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Bahar da Suddi da wasu daga cikin malamai magabata, dukkansu suka ce lamma sara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mu'tamiran, wata rana annabi ya taho daga Madina ya zo Makka zai yi umara, fi sanati 60 min al-hijra, wanda wannan ya faru ne a shekara ta 6 bayan hijira. Wa habasahu al-mushrikuna 'an ad-dukhuli wal wusuli ila al-bayt, sai mushrikai suka tare wa annabi hanya, suka ce ba zai shiga Ka'aba yayi umara ba. Wa sadduhu, suka kange shi, biman ma'ahu min al-muslimina, da duk wanda suke tare da shi cikin musulmai, fi dhilqa'dati, a watan Zulqa'ada. An gane ko? Wa huwa shahrun haram, kuma shi watan Zulqa'ada wata ne mai alfarma, ba a yaki a cikin sa. To da suka gano ga annabi ya taho kuma a wata mai alfarma, kuma shi baya yaki a wata mai alfarma, sai suka shirya su yi masa ta'addanci a watan mai alfarma, sai suka tare masa hanya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin bai kula su ba, bai biye musu ba, ba a yi faɗan ba, sai ya ƙyale, sai ya koma Madina. To shine cikin hikimar Allah, shekara da ta zagayo sai Allah madaukakin sarki ya bashi umarni cewa ya zo ya Fathu Makka, ya zo ya tirsasa mutanen Makka ko ta ƙarfin tsiya ya shiga garin. To kuma kewayewar da ya yi, shekarar da ya dawo kuma sai ya dawo a watan Zulqa'ada. To shine sai suke cewa a ya kuma za ka zo a watan Zulqa'ada da ƙarfin soja ka matsa mana ka shigo mana gari, kenan ka keta alfarmar wata mai alfarma. To shine sai Allah ya ba su amsa, ku a can da kuka tare shi ba watan mai alfarma kuka keta ba, da haka shi ma yanzu dan ya rama, ai wata mai alfarma bai fi wata mai alfarma ba. Ash-shahrul haramu bish-shahril haram, wata mai alfarma ai daidai yake da wani wata mai alfarma. Da haka in kai laifi a wata mai alfarma ba zai hana arama a wata mai alfarman ba, in ka zalunci wani a wata mai alfarma ba zai hana a ɗauki fansa a kanka a wata mai alfarman ba. To a nan akwai abin da Larabawa suke kira da ba'ul tashbihi ko ba'ul tamthili ko ba'ul ilsaqi. A nan da aka ce ash-shahrul haramu bish-shahril harami, kamar ka ce ne ash-shahrul haramu kash-shahril harami. Da ka ba'un ɗin nan a madadin kafin take. Yau da dama a Larabci idan ana so a kwatanta wani abu da wani abu sai a ce kaza ka kaza, kamar a ce Aliyu kal asad, Aliyu kamar zaki ne. To wannan kafin din ita suke kira da adatu tashbihi, harafin da ake kamanta abu da shi. Kamar kai ne a Hausa ka ce kamar kaza, an gane ko? To a Larabci ba iya kafin kaɗai ake kamanceceniya da ita ba, ma'ana ba ita ce kaɗai harfin tashbihi ba, akwai ba'un. Akan ce Aliyun bil asad, bi ma'ana kal asad, kamar yadda sukan ce wajhuka bil badari, bi ma'ana kal badari, akhlaquka bil miski, bi ma'ana kal miski. An gane ko? Da haka a nan Allah yana kwatanta wata mai alfarma ne da wata mai alfarma. To da wannan ne muka kalubalanci 'yan ɗariƙar Tijjaniya dangane da cewar da Shehu Ibrahim ya yi a cikin littafinsa Majmu'ur Rasa'il, cewa shi ma yana yin kumfa ya kono. Ya ce wa amri ka amrillahi in qultu kun yakun wa kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Duk da suna cewa asalin baitin wai na Sidi Abdulkadir ne, to amma bincike na ilimi ya tabbatar da cewa Sidi Abdulkadir bai faɗi wannan ba, ƙarya ne. Amma shi Shehu Ibrahim a cikin littafinsa Majmu'ur Rasail shafi na 80 ya faɗi wannan. Wa amri, ya ce ni ma umarni na ka amrillahi, kamar na Allah ne. Da haka bi amrillahi da ya ce a nan ba'u tashbihi ce irin ta asharul harami bi shahril harami. Wai shi ma idan ya ce wa abu kun, abin yana kasancewa, kamar yadda Allah in ya ce kun, abu sai ya kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Sai ya ce wa kullum bi amrillahi, kuma duk wannan wai yana yi ne da izinin Allah. Fa kun bi qudrati, da ka yadda ni na isa, ina da iko. A wata waƙar cikin Kwanakiriya ita kuma ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi.
Wai Allah ya keɓance shi bil ilmi, da ilimi wanda ba wanda ya sani sai shi, wa tasrifi, kuma duk abin da yake so ya faru a duniya wai yana yi. Ba shine suka ce wata rana yana tafiya a jirgin sama, wai mai ya kare, wai ya ƙara wa man jirgi ba a sama. Wai ya ce in qultu kun, da na ce abu ya kasance, ya kun, abin yana kasancewa bila taswifi, ba ɓata lokaci, ba jan kafa. To wannan ƙarya ne. Allah kaɗai shine mai kun fa ya kunu. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakunu. Sai ce fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To daka wannan ba'un din da Shehu Ibrahim ya amfani da ita, wa amri bi amrillahi, ba'u tashbihi ce, irin ta ce a cikin ash-shahrul haram bi shahril haram. Ubangiji ya ce wal hurumatu qisasun, su alfarmomi daidai da daidai suke. Alfarma ta wata daidai take da ta wani watan, ma'ana wata mai alfarma daidai yake da ɗan uwansa wata mai alfarma. Alfarma ta gari daidai take da alfarma ta gari. Alfarman Makka ga wanda aka yi wa ba daidai ba a ciki daidai take na shi ma ya rama a Makka, in ya rama kuma bai keta alfarma ba. Ubangiji ya ce famani itada alaikum, duk wanda ya tsallaka muku iyaka, ya yi muku ta'addanci, fa'atadu alaihi, to kuma ku tsallaka masa iyaka ku rama ta'addancin da ya muku. To a nan kun ga kamar yadda muka faɗa a jiya, akwai abin da ake kira da mushakala da mumasala da aljaza, shine ai maka abu karama. To su Larabawa ramuwar ma suna kiranta da sunan laifin. Kaga wanda ya maka ta'addanci sai a ce kai masa ta'addanci, kai ba ta'addanci kai ba, kai ramuwa kai. To amma su a Larabci sukan ce wa mai ramuwa ɗan ta'adda, abin nufi mai rama ta'addanci, amma asalin ɗan ta'adda shine wanda ya fara yin laifi ko wanda ya ta'addanci. Kamar anan daidai da faɗin Allah wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, daidai da faɗin Allah fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Shine Amru dan Kulsum yace ala la yajhalan ahadun alaina fa najhal fawqa jahlil jahilina. Yace ahir kada wani ya mana wauta, mu ma sai mu yi wauta sama da tawawaye, abin nufi sai mu rama wauta. To da haka Larabawa suna yin wannan. A nan Allah maɗaukakin sarki ce duk wanda ya ƙetara muku iyaka kuma ku ƙetara masa iyaka, amma fa da kwatankwacin irin abin da ya ƙetara muku iyaka. Wato shi a musulunci koyaushe adalci ake so. Yanzu wannan maganar fa ana yin magana ne tsakanin musulmi da arna, amma Allah ya ce ko arne ne ya maka ba daidai ba, in za ka rama kar ka wuce inda ya maka, ka tsaya daidai. An gane ko? Ma'ana a musulunci babu ai kayan kara kai na itace, sai dai a yi ma kayan kara kai na kara, ai ma na itace kai na itace, ai ma allura kai allura, amma ba ai ma allura kai garma. Babu maganar ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi, a'a, babu wannan a musulunci. Idan dai ba za ka haƙuri ba, za ka iya haƙura ba, to karama amma daidai da yadda aka yi maka. An gane ko? To sannan wannan shari'a ta kisasi in ka yi a yi maka, ba shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kadai ta zo da ita ba, hatta shari'o'in annabawan baya su ma haka Allah ya bautar da su. Duk wanda ya maka ba daidai ba, kaga ba za ka haƙura ba, karama, amma fa ka sani daidai da yadda ya maka. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ya ce wa katabna alaihim fiha, su ma Yahudawa mun rubuta musu a cikin littafin at-Taura annan nafsa bin nafsi, cewa rai daidai take da rai, wal aina bil aini, ido daidai yake da ido, wal udhna bil udhni, kunne daidai yake da kunne, was sinna bis sinni, haƙori daidai yake da haƙori, wal anfa bil anfi, hanci daidai yake da hanci, wanda ya cizge maka hanci a cizge masa nasa daidai, wal juruha qisas, sauran mikuna kuma idan an yi sai ai kisasi, ai hasashe. Mutum ne ya zo ya sare ka da wuƙa, to ba a cewa kai tsaye a sare shi da wuƙa, a'a, sai an tsaya an duba zurfin ciwon, illar da ya maka ɗin tukuna, ba kawai a makance ka zo kai ma ka sare shi ba, wajen da ya sare ka. Kuma ba a rama ciwo, ma'ana ba a kisasi ga wanda ya maka rauni na ciwo in ba cire gaɓar yayi ba, har sai an jira ka warke. Idan ka warke lafiya, to sai a zo a yi maganar mikin da ya maka, ramawa za a yi, biya zai yi, wannan daban. In kuma ka mutu fa, to yanzu kaga allura ta tono garma, diyar rai zai biya gaba ɗaya. Shi yasa wata rana wasu mutum biyu suka yi faɗa a zamanin Annabi, ɗaya ya ji wa ɗaya rauni.
Sai manzo Allah ce ka jira ka warke sannan a zo a yi maka hukunci. Sai ce a ya ma'aikin Allah, a biya ni yanzu. Manzo Allah ce ka jira, ya ce a biya ni yanzu. Sai aka je aka yi kiyasi aka ce a biya, ko aka bashi abin sara aka ce kai mara ba. To a ƙarshe shi nasa ciwon sai bai warke ba har sai da gabar ta lalace, kuma an riga an kashe magana. Sai da ya ce ya ma'aikin Allah, to ni ga yadda kafata ta zama za a yanke. Ya ce kai na ce maka da ka bari an ga ƙarshen zurfin ruwa. To da haka wannan shari'a ce Allah ya saukar da ita ga bayinsa duka. Da yawan mutane musamman mu a ƙasar Hausa ba ma son ramuwa. Galibi in an maka abu za ka rama, to kakan zama kai ne ma mai laifi. Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Allah ya fi mu son yafiya, ya fi mu son zaman lafiya, ya fi mu son tausayi, amma me yasa ya ce mu rinƙa ramawa? Saboda da ramuwa ake zaman lafiya. Idan wani ya san in yi ma barna za a taru a taushe ka a ce yi haƙuri, to gobe ma zai wani, jibi ma zai wani, to a nan shi kansa ba ku taimake shi ba. Yanzu za ka ga mutane suna tafiya da motar su lafiya lau, wani mai a Daidaita Sahu sai zo yana ganganci sai goga maka mota. Da ka fito za ka yi magana ce haba Alhaji, kai da Allah ya rufa ma asiri kana cikin wani, to shi tona masa asiri Allah ya yi? Shi ma a cikin rufin asiri ya shi ke neman ya tona wa kansa. Kai har wani lokaci za ka ji kai mutum kamar ba musulmi ba, wai kai kana neman haƙƙin ka kai ba kamar ba musulmi ba, shi da ya barna shi yanzu shine musulmi. To galibi ɗan uwan mu talakawa suna da san kansu. Lallai idan mutum ya yi ba daidai ba, musamman aka gane ganganci yayi, to a bari a hukunta shi, an taimake shi, gobe ba zai yi ba. Manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka a lokacin da ya zalunci ko a lokacin da aka zalunce shi. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, amma mai zalunci ya za mu taimake shi? Sai annabi ya ce ku hana shi ya sake, kar ya sake yi. To yadda za ka yi ka hana mutum kar ya sake zalunci, in yayi ba daidai ba yau doka ta yi aiki a kansa, to gobe zai kiyaye. Idan direban mota ne a madadin ya sa man birki sai je kada kumfa ya sa, sai zo ya tunkuri wani, sai aka kama shi, doka ta aiki a kansa, to gobe ko nawa ne zai sai man mota, man birki ya zuba. Amma wani ba rasa man kuɗin man birkin yayi ba, saboda ya san in ya tunkuyi mutane ya buge su ko ya buge, za a ce an yafe, an yi haƙuri. To wannan yana daga cikin abin da yake dagula al'amura, wannan yana daga cikin abin da ya kai mu halin da muke ciki a yau. Shi yasa zaka ga duk ƙasar da ta ci gaba za a yi doka kuma za a tsare doka, kuma baka da uzurin jahiltar doka. To sai kaga komai yana tafiya daidai. Da wuya kaga wani ya tunkuyi wani, ko wani ya bige wani, ko wani ya yi wani ganganci, saboda kowa ya san in yayi za a yi masa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wattaqullaha, lalle ku ji tsoron Allah, ma'ana ku kiyaye dokokinsa, wa'lamu, kuma ku sani annallaha ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da bayinsa masu tsoronsa. To malamai suka ce ma'iyya iri biyu ce, akwai alma'iyyal amma, akwai alma'iyyal khassa. Allah yana tare da kowa, domin Ubangiji ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. Ma'ana Allah yana tare da kowa. To amma idan ka ji Allah ya waru wasu masu sifa ta musamman ya ce yana tare da su, to yana so ya ce maka waɗannan bayin na musamman ne, kuma tarayya yana nufin yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da ƙaunarsa, yana tare da su da ƙarfafa gwiwarsa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun wa inna Allaha la ma'al muhsinin inna Allaha ma'al muttaqin in wallahu ma'as sabirin. Wannan ma'iya khasa kenan. Kamar yanzu ne a ce wane ai yana tare da shugaban ƙasa, ba ana nufin in ka ga shugaban ƙasa zaka gan shi manne a jikinsa ba, ma'ana yana da wani matsayi na musamman a wajen shugaban ƙasa. An gane ko? To sannan mu gane cewa Allah yana tare da wani cikin bayi ba fa yana nufin da zatinsa ba, domin Allah ya fi ƙarfin ya kasance tare da bayinsa da zatinsa. A'a, Allah yana tare da bayinsa ne da ilimi da iko. Duk inda kake Allah yana kallon ka, duk inda kake bai gagara Allah ya zartar da wani hukunci a kanka kuma hukuncin ya aiki ba. Da haka Allah yana tare da kai bi ilmihi wa qudratihi. To amma a ce Allah yana tare da kowa a duk inda yake kuma da zati, to wannan rusa addinin musulunci ne. Daga nan aka samo aqidar wahdatul wujudi, komai Allah ne.
Domin idan an ce mu yanzu a masallacin Uthman ibn Affan a nan Banex muna tare da Allah da zatinsa, wasu a masallacin Area 11 su ma suna can tare da Allah da zati, wasu a masallacin Annur suna tare da Allah da zati, to ya za Allah ya zama ɗaya kenan? Ai bai zama ɗaya ba kenan. Duk da wani shehi ya buga wani misali sai ce ai kamar talabijin ne. Ba mutum yana cikin gidan talabijin a studio ana ɗaukarsa ba, amma idan ka buɗe talabijin a can sai ka gan shi, a can sai ka gan shi. To abin tambaya shine, shi wanda ka gani a talabijin shine mutumin ko hotonsa ne? Hotonsa ne, na'ura kawai ka gani. Da za ka zunguri talabijin ka fasa mata gilas za ka gan shi? To ai ba wannan magana ake ba, alƙa ala. Shi Allah yana sama da zatinsa, amma yana ko'ina da iliminsa. Haka Imam Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah yana sama da zatinsa, amma iliminsa yana ko'ina, ikonsa yana ko'ina, babu inda babu shi da iko, babu inda babu shi da sani. Amma gulatu sufiya masu aqidar wahdatul wujud, ɗan komai Allah daga cikin sufaye, su suka fara ɓata wannan fassarar ta Qur'ani, su ce ai Allah yana tare da kowa a ko'ina. Da tafiya ta tafiya sai su ce maka to ai wane ma ya zama Allah, ai wane ma ya zama Allah, ai Allah ya shiga jikin wane. Saboda an ruguza maka maganar Allah ɗaya ne, domin an ce maka yana ko'ina, maganar ɗaya ta tashi. To daga nan ne za a samu damar a ce maka ai wane ma Allah ne, ai ya shiga jikin wane ma, ai yana tare da su wane ma. Yanzu kyallan nan da ake shimfiɗawa fa na menene, na wazifa, za a ce maka annabi ya zo wajen Shehu Tijjani, ya zo wajen Shehu Ibrahim ma duk yana kai. To yanzu Shehu Tijjani ɗaya ne kenan ko nawa ne? A lokaci guda wazifa a miliyan waje nawa ake yin ta? To da wannan lissafi ne irin na Kiristoci, su ce Allah ɗaya ne kuma uku ne. Ba wata calculator da za ta karɓi wannan lissafin, uku kuma ɗaya, ba yadda za a uku ta zama ɗaya. To da ka dai aƙidar musulunci Allah ɗaya ne. Shi yasa da Allah yake so ya kai annabi inda yake da zatinsa, sai yasa aka ɗauke shi aka kai shi sama. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To da ka Ubangiji ya ce wa'lamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, ma'al muttaqina, yana tare da masu takawa. To ko wannan ya ishe ka ka zamo mai takawa, domin Allah zai kasance tare da kai. Duk wanda Allah ya kasance tare da shi ba za a taɓa yin galaba a kansa ba. Sai Allah ya ce
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله مع المحسنين وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa anfiqu, kuma dai ku ciyar. Wannan umarnin maimai ne, domin a baya makamantansa sun gabata. Da ka ciyarwa tana daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci, tana daga cikin abubuwan da Allah yake yawan umartar bayi da su, musamman a watan Ramadan. Kun ga ayoyin azumi ne suka gabata, sai Allah yake ta goya waɗansu umarni akan na azumi. To daga cikin umarnin da ake goyawa akan na azumi, abin da mutum zai amfana da shi cikin azumi shine ciyarwa. Wa anfiqu, ku ciyar, fi sabilillahi, dan Allah, kuma dan ɗaukakar addinin Allah, kuma bayan Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, da dai kada ku jefa hannuwanku zuwa ga halaka. Wa ahsinu, ku kyautata. Cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Bayan an ce ka ciyar, sai aka ce kar ka jefa kanka zuwa ga halaka. Ko a nan mutum ya tsaya ya lura da kyau, zai gane cewa rashin ciyarwar shine jefa kai zuwa ga halaka. To amma sau da dama mutane ba sa fahimtar wannan ayar fahimta mai kyau, kuma ba wai yanzu ba, tun zamanin sahabbai aka fara wa ita wannan ayar gurguwar fahimta. Tun sahabban annabi ba su bar duniya ba suke ta ƙoƙarin gyara fahimtar mutane. Domin yanzu sau da dama idan kai wani abu na ganganci sai a ce wala tulqu bi aydikum ila talu, kar ka jefa kanka halaka. Sun ɗauka jefa kan halaka shine yin wani abu na ganganci. Wani abin ma ko da a ce ya halatta a yi shi a shari'a. To da haka shi yasa malaman tafsiri sukan kawo sababin saukar ayar, domin yana daga cikin abin da yake taimakawa a fahimci aya, a faɗi dalilin da ya faru ayar ta sauka, to za a fi fahimtar me ayar take magana a kai. Imam Bukhari ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yadda.
Huzaifa ya karanta wannan aya, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka, sai ce nazalat fin nafaqati. Ayar ta sauka ne akan ciyarwa. Idan aka ce ka ciyar, kana da abin ciyarwar, kuma ga masu buƙatar ciyarwar, sai ka ƙi ka ciyar da su, to kai ka cuci kanka, ka jefa kanka zuwa ga halaka. Domin ya tabbata a hadisi kudusi, cikin abin da Allah zai tuhumci mawadata da shi a ranar lahira, zai ce ya kai wani, na baka dukiya, amma na ji yunwa, ka ƙi ka ciyar da ni. Sai mutum ya ce ya Ubangiji, ya za a yi ka ji yunwa alhalin kai ne ubangijin talakai? Sai ya ce ba ni nake nufi ba, wane ɗan uwanka ka san yana cikin buƙata, yana cikin yunwa, ka ƙi ka ciyar da shi, da ka ciyar da shi da ni ka ciyar, ni zan biya ka. To sai kaga mutum yayi nadama, ina ma dai a ce na yi, a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. To da ka aya tana magana ne akan ciyarwa. Al-imam Ibn Kasir ya ce wa ruwiya an Ibn Abbas, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Qatada da Dhahhak da Hasan al-Basri, duk sun faɗi kwatankwacin wannan magana da Huzaifa ya faɗa. Wa qala Laysu ibn Sa'ad, to sannan Laysu dan Sa'ad ya sake cewa, riwaya daga Yazid dan Abi Habib daga Aslam Abi Imran, ya ce hamala rajulun min al-muhajirin bil Qustantiniya, wani mutum daga cikin mutanen Makka masu hijira kenan, an je fatu Qustantiniya. Qustantiniya yankin ƙasar Rum ne, Rum ita ce Italy a yanzu. To lokacin da sahabbai za su kai musulunci ƙasar Italy, an yi yaƙi mai girma tsakanin rundunar musulmai da rundunar kafirai. To lokacin da ake gwabza wannan yaƙi, sai wani daga cikin sahabbai mutanen Makka sai ya kundin bala ko ƙunar bakin wake, ma'ana shi kaɗai, amma ya kukan kura ya danna cikin sojojin kafirai. To shine ya ce ala saffil aduwi hatta kharaqahu, da ya fada cikin rundunar sojojin kafirai har sai da ya raba su biyu. Wa ma'ana Abu Ayyub al-Ansari, a lokacin da wannan yaƙin yake faruwa, cikin mu akwai burbushin sahabban da ba su kare ba, daga ciki akwai Abu Ayyub al-Ansari mutumin Madina. Faqala nasun, lokacin da shi wancan soja yayi kundin bala, yayi kunar bakin wake, ya fada cikin rundunar sojojin makiya, sai mutane suka ɗaga baki suka ce alqa bi yadihi ila tahluka, kai ya jefa kansa da kansa halaka. Da aka su a wajen su kunar bakin wake jefa kai ne cikin halaka. Kaga tun zamanin sahabbai fa tabi'ai suke faɗan wannan. Faqala Abu Ayyuba, sai sahabi Abu Ayyuba al-Ansari, wanda shi ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tashi ya ce nahanu a'lamu bi hadhihi al-aya, mu sahabbai da muka rayu da annabi mun fi ku sanin ma'anar wannan aya, mun fi ku sanin me take nufi. Inna ma nazalat fina, ayar a sanadiyyar mu mutanen Madina ma ta sauka. Sai ce sahibna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun zauna tare da shi, wa shahidna ma'ahul mashahida, duk yaƙe-yaƙen da annabi ya tare da mu aka je, wa nasarnahu, mun taimaki manzon Allah. Falamma fashal islam wa zahara, lokacin da musulunci ya yaɗu ya samu ɗaukaka, ijtama'ana ma'ashar al-ansari najiyan, sai mu mutanen Madina muka taru muka yi mitin a ɓoye, annabi ma bai sani ba. Faƙulna, sai muke gaya wa junanmu a cikin mitin ɗin, kad akramana Allah bi suhbati nabiyhi wa nasrihi, Allah ya girmama mu mutanen Madina, ya sanya mu mun zama abokan annabinsa, mun zama mataimakan annabinsa. Hatta fashal islamu, yanzu ga musulunci ya yaɗu ko ina da ina, wa kathura ahluhu, yanzu musulmai sun yawa. Wa kunna qad asarnahu ala al-ahlina wal amwali wal auladi, da kafin musulunci ya kai haka duk mun daina kasuwancinmu, mun daina nomanmu, mun daina kulawa da iyalanmu saboda mai damuwa da sha'anin musulunci. Sai kaga mutum ya tafi wa'azi wata 2 wata 3 bai kula da matarsa ba, bai ba ta haƙƙin aure ba. Sai kaga mutum ya daina zuwa kasuwarsa dan dai da'awar musulunci. Suka ce duk mun yi wannan a wancan karo na farko, to yanzu buƙata ta biya, musulunci ya karɓu, musulunci ya samu nasara. Sai suka ce wa qad wada'atil harbu awzaraha, kuma yanzu ma wutar yaƙi ta lafa, yanzu ba kasafai kake ji ake kawo annabi hari ba ko shi ya kai. Fa narji'u ila ahlina wa auladina fa nuqimu fihima, to ina ma dai yanzu mu dan sassauta, mu koma kuma mu kula da iyalanmu, mu kula da dukiyoyinmu, mu kula da 'ya'yanmu. To da suka yi wannan mitin din a ɓoye, annabi ma bai sani ba.
Amma sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Abu Ayyub ya ce fa nazala fina wa anfiqu fi sabilillah. Take sai ga aya ta sauka, Allah yana jan kunnen mu, ku ci gaba da abin da kuke yi na hidimar musulunci, na kashewa addini kuɗi dan ya buwaya, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku halaka. Da haka Abu Ayyub ya ce fa kanat tahlukatu fil iqamati fil ahli wal mali wa tarkil jihad. Da haka sai muka fahimci abin da Allah yake nufi da jefa kai cikin halaka shine daina hidimar addini dan ka kula da 'ya'ya, daina hidimar addini dan ka kula da dukiya. Idan kai haka ka jefa kanka halaka, domin idan an je lahira ba abin da zai tsayartar da kai sai wannan hidimar addinin. 'Ya'yanka guduwa za su yi su bakka. To in ka kama abin da zai gudu ya bakka, ka bar wanda zai tsaya maka, kayi ne ka jefa kanka ga halaka. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Ɗanka da kai wa hidima ka ɓata rayuwarka dan shi, matarka da kai wa hidima ka ɓata rayuwarka dan ita, a ranar lahira ba ma ta so ta ganka. Amma masallacin da ka gina, talakawan da ka ciyar, marayun da ka tarbiyyantar, bohol ɗin da ka haƙa aka sha ruwa, waɗannan su za su zo su tsaya maka a gaban Allah, su za su zama gatanka. Ko a kabari, duk soyayyar da 'ya'yanka suke maka da duk soyayyar da matarka take maka, idan aka kai ka kabari aka binne ka, ba wanda zai iya zama awa 2 tare da kai. Wasu idan suka dawo gida suka shiga fantamawa da dukiyar taka, sun ma manta da mai ita. Shi yasa Allah yana da hikima da na lahira baya dawowa. Da na lahira yana dawowa, da yau yaƙin da za a yi a duniya Allah kaɗai ya san shi. Wani maƙiyinka ne, ko gaishe ka baya yi, gaba kuke yi, amma ka mutu matarka ta aure shi ya gaje gidanka, ka zo ka tarar da shi kabe kabe a gidanka. To kaga inda ana dawowa ai ba za a zauna lafiya ba. To shi yasa Allah yake nuna mana mai cin dan mu riƙi mai cin, kada mu riƙi mara cin. Mu a tunaninmu hidimar iyali da hidimar dukiya da hidimar 'ya'ya ita ce mai cin. A'a, hidimar addini ta fi ci. Tare da cewa hidimar iyalin ma tana daga cikin hidimar addini, hidimar 'ya'yan ma tana daga cikin hidimar addini, amma ka ce zaka tare mata ka bar wani abun bayan ita, to ko shakka babu kayi asara, ka sake reshe ka kama ganye. To shi yasa malaman musulunci sun yi fassara guda uku a ƙarƙashin wannan ayar a taƙaice. Wasu suka ce abin da ake nufi da jefa kai zuwa ga halaka shine mutum ya tattare dukiyarsa yana kula da 'ya'yansa da iyalansa, amma dan an nemi sadaka, neman sadaka a masallaci ko an nemi wata gudunmawa ta gina rijiyar burtsatsai ko kaza, ya ce a mu hidimar iyali ta ishe mu, ta sha kanmu. A'a, Bahaushe ya ce a cikin ido ake tsawuriya. Duk da zaka kula da iyalanka, amma kar ka yadda a dukiyarka babu wani kaso da kake sawa a asusun masallacin unguwarku, babu wani kaso da kake warewa na dukiyarka wajen kula da marayun maƙotanka, babu wani kaso da kake warewa na talakawa, mayunwata, mabukata. To in kai haka lallai ka jefa kanka zuwa ga halaka. A wani ƙaunin na malamai suka ce yana daga cikin jefa kai zuwa ga halaka shine mutum yana aikata laifi, ya tabbatar laifin yake yi, kuma shaidan ya zo ya zuga shi ya ce masa ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Domin yana daga cikin jefa kai zuwa ga halaka, domin da ka yarda da wannan wahayin na shaidan, aini yanzu ma na kai inda ina jin ko na tuba Allah ba zai yafe ba, to yanzu abin da ya rage maka kawai shine ka ci gaba da yin laifin naka. Kuma akwai mutanen da da yawa shaidan ya musu irin wannan busar a zuciya, suna aikata laifi, sun yadda abin da suke yi laifi ne, kuma yanzu shaidan ya gamsar da su cewa wai ko sun tuba ma Allah ba zai karɓa ba. To shine sai kaga mutum yana ta yin laifi, yana ta yin laifi, idan sa ya riga ya rufe a cikin aikin laifi, saboda shedan ya gamsar da shi cewa in ya tuba ma Allah ba zai karɓa ba. To wannan ma jefa kai ne zuwa ga halaka, domin ba ranar da zaka dawo in dai kana da wannan tunani, sai dai kullun kai ta gaba. To sannan malamai suka ce har ila yau yana daga cikin jefa kai a cikin halaka shine mutum ya san ga abu da yake na daidai kuma ya ƙi, ya tafi yana yin abin da yake ba na daidai ba. Amma dangane da hukuncin kundin bala ko ƙunar baƙin wake, Hafiz Ibn Hajar, kamar yadda Dr. Mustapha Al-Adawi ya kawo a cikin At-Tashil li Ta'wil Tanzil, Ibn Hajar yake cewa malamai sun tafi akan cewa shi ƙunar baƙin wake yana halatta amma da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan ya zama dan a raunata sojojin kafirai. Sojojin kafirai sun fi ƙarfin na musulmi, ko sun ƙulle wata ƙofa suna cutar da musulmi ta bayan ƙofar kuma an gagara a buɗe ta, to ba laifi ba ne wani daga cikin musulmi ya ɗaura bam ya fasa ta domin ya ceci sauran 'yan uwansa.
To sannan kuma ya zama dan ya sa tsoro a zukatan kafirai, dan su ba za su iya wannan ba. Idan ka yi to sai ka tsorata su. Allah kuma ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Sannan ya zama faɗan da za a yi ƙunan bakin waken a cikinsa ya zama faɗa ne wanda musulunci ya yarda da shi, ba faɗan ta'addanci ba. Irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen mu, wani ya ɗaura bam ya je ya fasa mutane ya kaza, wannan faɗan ta'addanci ne, ba faɗan musulunci ba ne ba. Amma in dai faɗa ne na musulunci, to akwai yanayin da yana iya halatta a yi ƙunan bakin wake. Domin sau da dama wata ran sai ta mutu sauran rawukan suke rayuwa. Ita kanta kalmar ƙunar bakin waken a yadda ake ba da labarinta, ayan ce wani sarki ne daga cikin sarakuna da aka yi a da a wata jiha, ba sai na kama sunan jihar ba. Shi sarkin kawai abin da yake tunƙaho da shi shine idan zai yi hawa na shekara sai a samo masa garjejen ƙato saurayi lafiyayye, ga doki amma ba zai hau doki ba fa, kawai sai a samo saurayi garjeje, sai a yi wa wannan saurayin kwalliya kamar ta doki sai ya hau bayansa. Kuma saboda cin mutunci sai ya biyu da shi har ta gaban iyayensa, dole iyayen sai sun fito sun kalla. To shi kasaitarsa kenan ta mulki. An ce shi bakin wake wani jarumin saurayi ne, baki ne kuma shine ake ce masa bakin wake. To sai kewaye kewayo kansa a wannan shekara, sarki ya ce shi zai hau. Shi kenan ya ce to daga yau ba za a sake hawa wani ba. To shi bakin wake an ce a gefen unguwarsu akwai baba wajen rini, rijiyoyin baba, sai je samu wata tsohuwar rijiyar baba ya cika ta da wuta. Bakin wake zo yana neman yafiya a wajen iyaye da yan uwa, yana ku yafe ni, ku yafe ni. Ana bakin wake me ya faru? Wannan hawan ba da kai aka fara ba, wani ma an haushi, wani ma an haushi, kuma ya ci gaba da rayuwa. Ce a'a ni dai na san me nake, ku dai ku yafe mu. To kawai da sarki ya hau bakin wake, bakin wake sai da ya bari an zo daidai wajen wannan rijiyar sai ya kankane sarki. Da ya tafi kawai sai ya danna da shi da sarki a cikin rijiya sai suka ƙone. Sarkin ya mutu, bakin waken ya mutu. To daga nan ne Bahaushe ya samo sunan kunan bakin wake. To kaga bakin wake ya mutu amma sauran mutane sun zauna lafiya. Me yasa Allah ya faɗa? Dan ya nuna wa larabawan da ba su iya wannan yaren ba ko ba su iya wannan salon na zance ba su sani wannan din ma ba laifi ba ne in an yi. Domin shi alqur'ani yana daga cikin mu'jizarsa, hatta yaren larabci qur'ani yana gyara wa larabawa shi. Akwai kalmomin da zaka samu larabawa ba sa faɗa su a yaren su asali, amma qur'ani sai ya zo ya faɗa dan ya gyara musu. Ko suna ganin faɗar laifi ne, sai qur'ani ya zo ya faɗa dan ya nuna faɗar ba laifi ba ce. To qur'ani yana daga cikin mu'jizojinsa irin waɗannan abubuwa. Da haka Allah ya ce wa ahsinu, kuma dai ku kyautata. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah madaukakin sarki yana son bayi masu kyautatawa. Kyautatawa malamai suka ce akwai kyautatawa kai, akwai kyautatawa tsakanin bawa da mahaliccinsa, akwai kuma kyautatawa tsakaninka da 'yan uwanka. Kyautatawa kanka shine ka yi abin da Allah ya ce ka yi, kama daga imani da aiki na gari. In ka haka ka kyautatawa kanka, in ba ka yi haka ba kanka ka cuta, ba kowa ka cuta ba. Kyautatawa Allah shine ka bi umarnin da ya saka a matsayin godiya bisa ga ni'imomin da ya maka. To sannan kyautatawa ƴan uwanka shine wanda kake iya kyautatawa cikin maganganu ka kyautata masa, wanda kake iya kyautatawa cikin ka ɗauki dukiya ka bashi ka kyautata masa. Sannan kuma kyautatawa baki ɗaya sanadiyya ce daga cikin sanadai da suke kai mutum aljanna. Ubangiji ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddan lil muttaqin. Sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas. Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Lalle Allah madaukakin sarki yana son masu kyautatawa.
Wani musulunta.
To akwai wanda ya zo zai musulunta. Ko ba wa malam abun magana.
Wacce? Kawo wancan. Kawo mana. A'a, ga yana. Yau, gashi.
You want to be a Muslim?
Yes, sir.
You were told somebody what Islam is, or you read about it?
No, I never read it. What made me that I wanted to come inside as when I started this fasting, I see somebody that never work for you, never do you anything, don't carry money give. So as I come see that love, the thing made me to say, this thing
Actually, it's a true conviction.
Inside him is convinced that Islam is the religion, the right one, and the only one before Allah subhanahu wa ta'ala. So now repeat after me. أشهد.
أشهد.
أن لا إله.
أن لا إله.
إلا الله.
إلا الله.
وأشهد.
وأشهد.
أن محمدا.
أن محمدا.
أن.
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 محمدا.
محمدا.
رسول الله.
رسول الله.
رسول الله.
رسول الله. رسول الله.
Now, the meaning of what you say is that I bear witness that there's no deity worthy of worship except Allah, and Muhammad is his messenger, not his son, not his brother, not his friend, his servant and messenger. So this, all Muslims believe in this. Now you are a Muslim by believing in this.
Yes.
So inshallah, we are going to start fasting with you. We are going to start fasting from now until we break in the next 1 hour. Inshallah, we're going to break. Come here and eat. You know, would you like to say name?
Simon.
So, do you want to change the name to Islamic name?
Yes.
Which name do you want?
Muhammad.
Muhammad. Alhamdulillah. So your name from today is Muhammad. And all these people are your brothers, and you have the sisters upstairs. They're all your brothers, wherever you see them, you say to them, "Assalamu alaikum," and they will answer you.
Yes.
Yes. So,
Haɗa shi da ɗan agaji.
Go now and take bath with the intention that you are a Muslim. We clean all your body with clean water. No need for soap, no need for nothing. Just clean your body.
Yes, sir.
And then you are a Muslim.
Yes, sir.
And then you come back, we'll teach you how to perform ablution. And then you pray Zuhur and Asr together. You know?
Thank you, sir.
And you are a Muslim.
Yes, sir.
So they'll give you book, inshallah.
Allahu akbar. To daman lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata nan sai Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.